Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Duk mutumin da zai haka da hannunsa ya karanta ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi, ya tofa, ya shafe kansa da jikinsa da bayansa yadda yake shafa mai, tsafi ba zai kama ka ba, sihiri ba zai kama ka ba, kambun baka ba zai kama ka ba, maye ba zai kama ka ba, hassada ba za ta kama ka ba. Duk abin da mutum ya turo maka, in dai kai wannan kafin ka kwanta, kansa zai koma. Ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin, mutum bai nemi tsari da wani abu da ya kai Falaki da Nasu da ƙulhuwallahu ba. So da Qur'ani magani ne a cikin azkarus saba.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Daga wannan aya za mu fahimci Alƙur'ani tasirinsa a wajen aiki, tasirinsa a wajen karantawa, tasirinsa a wajen imani da shi. Yana kau da musifa, yana kau da bala'i, yana kau da tashin hankali. Da haka yan uwa, mu riƙe Ƙur'ani, mu girmama Ƙur'ani, mu koya wa 'ya'yanmu karatun Alƙur'ani, mu tura su makarantar Ƙur'ani. Komai mutum zai fara, ya fara da Alƙur'ani. Azkarus sabahi wal masa, kowanne akwai karatun ayoyin Alƙur'ani a ciki. Bayan sallolin farilla, azkar ɗinmu muna karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu, duka bayan sallolin farilla nan guda biyar, domin neman kariya da neman tsari da neman ishewa daga Allah Ta'ala. To sai alaƙar ka ta huɗu shine alaƙar ka da manyan malamai, tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai, masu koyar da addini, masu yada addini, masu karantar da addini, masu rubuce-rubuce akan addini, masu hudubobi da masu wa'azi da masu faɗakarwa, su ne magada annabawa. Al'ulama'u warathatul anbiya, al'anbiya'u lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warrathu ilma, faman akhazahu akhadha bi hazzin wafir. Malamai masu huɗuba, masu wa'azi ran Juma'a, masu karantarwa a zaure, masu karantar da Alƙur'ani, masu yawon wa'azi ƙauyuka da birane, masu rubuce-rubuce na addini, duka waɗannan suna yi ne domin su tsare addini kada ya mutu. Da ba a karanta ana karantarwa, da tuni malamai sun ƙare, da yanzu ba wanda zai gaya maka Allah ya ce, Annabi ya ce. Saboda malamai suna da haƙƙi akan al'umma na mutuntawa da darajtawa da kimantawa da ƙarfafa gwiwa. Aka ce ga malami a unguwarku yana karantar da ku, yana ilmantar da ku Ƙur'ani, yana fassara muku Ƙur'ani, yana koya muku musulunci, yana da haƙƙi a kanku ku mutunta shi, ku darajta shi, ku taimaka masa, ku tallafa masa, kada ku bari ya tattara kayansa wata ran ya gudu ya bar garin.
Hassada ciwo ne ga wanda yake yin ta da kuma wanda ake yi masa. Shi yasa aka ce kullum idan kai asubahi ka karanta qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku. Kullum, saboda maganin miyagu, maganin matsiyata. Zaka fara gari ya waye, zaka fita harka, sai ka yi wa kanka kandagarki, sai ka yi ɗakin. Sannan kuma aka ce kullum idan magariba ta yi, ka yi sallan magariba, to ka karanta qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku. Kar ka tashi a inda kai sallar magariba ba kai wannan ba. Kaga Allah ya baka kariya farkon fara yininka, dare yayi, magariba ta za koma gida, kuma duk abin da aka jefe ka da shi kayi addu'a Allah ya kare ka, da wanda zaka je ka kwanta bacci kuma da shaidanun gida kuma da za ku yi ta bugawa, ka ba wa kanka kariya da taimakon Allah. Amma da yawa musulmi ba sa wannan addu'ar, mantawa muke yi. Amma Falaki da Nasi da qul huwallahu kafa uku uku bayan asubahi, bayan magariba, abu ne da Annabi bai fiye barin shi ba. Ka riƙe wannan, ko da wannan kaɗai ka ƙaru da shi a zaman nan, ina ga ka tafi da babbar riba.
To kuma ba wani wanda ya isa ya ce ba za a yi mai hasada ba, dan ku wanda aka fara.